Ba sai in ya dace da abinda karantar wanda Alƙur'ani da sunna suka zo a ciki. Ina ba ta dan uwa an gane ko? Kuma so da yawa cewa kamar da'a, kalman hawa kalma ce da take da harshen damu, an gane ko? To saboda haka ana istimali da ita abinda ba daidai ba, san zuciya. To kaga idan akwai kalman da za ka yi istimali da ta fita, kaga sai ka yi domin ka gushe daga wannan shubha din. Ina ba ta an gane ko? A kullun salafiya suna gushe da alfaz da suke da fihi ishkal. Ina ba ta an gane ko? Amma dan kayi isti'malin kalman hawa ga manzon Allah, ma fihi ishkal, ma fihi ishkal. Barakallahu fikum.
Sai in kara tafsili ga dan uwa kalman hawa, kamar yadda malamai suka yi bayani akan wannan hadisin, kamar yadda Imam Tahawi ya faɗa a cikin Sharh Ma'ani al-Athar, yana cewa al-hawa yanqasimu ila qismayn: akwai hawa mazmum, akwai hawa mamduh. Wato akwai son zuciya wanda Allah ya zarga, akwai wanda Allah bai zarga ba. Son zuciya ta ita zuciya ta dinga son bin Allah da manzan Allah, wannan hawa ne mamduh. Amma ta dinga son bin kanta, ta saba ma Allah da manzan Allah, shine hawa mazmum. Shi yasa idan ka ji an ce tabi'an hatta ya kuna hawahu, son zuciyarsa ya zamo yana bin abin da nazo, wannan hawa ne mamdo, son zuciya ne wanda ake so, ake yabo. Amma kuma son zuciyan da ke saba ma annabi, son zuciya ne wanda shi ake zargi. Shi yasa in ka ji wani hadisi ya zo wurin zargi da hawa, yana nufin almazmu. In ka ji ya zo da wurin maza, yana nufin almamdo. Mun gane yan uwa? Sai ka ce maza waje kalmatul hizbiyya wa kaifa wa aina wa ma mizanuhu, ko haka ne ko? To masu rubutu, in an zo rubutu ka duba kwarewa da zana larabci, a yi yadda mutane za su fahimta. Kada mutum ya ɗauki rubutunmu na can cikin jami'a, ka ringa yadda kai ka yi ƙoƙari ka bari mai karanta ya fahimta. Sai ina ga watakila wa ma mizanuhu yake nufi jihati ko jihati yake ne ko jibhati yake ne, firqatun najiya wal firqu dhalla. To ban dai sani, ina in na fahimta yaushe aka samu kalmar hizbiya, sannan ta yaya aka samu, sannan menene bambancin shi ta fuskan firqatun najiya da firqu dhalla?
Kalmar hizbiya ai akwai da cikin Alƙur'ani da Allah madaukin sarki. Kamar ina so ku ɗauki ƙa'ida da mizani da malam ya ɗauka. Kalmar hizbiya tana da akwai wanda take mamduha, akwai kuma mazmuma ita kanta. Ina ba ta mun gane ko? Kaga mamduha da Allah ya ce ala inna hizballahi humul muflihun. Akwai kuma inda Allah ya zarga cewa ala inna hizbash shaytani humul khasirun, da kuma innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Kaga wannan mazmuma ce wanda cewa simat ɗinsu cewa ahlus sunna salafiyya sun ija annabi sallallahu alaihi wasallam huwa imamuhum wa qudwatuhu. Amma hizbiyya cewa fulani ra'isuhum fulani wa qudwatuhum fulani. An gane ko? Wanda cewa har in gudanar da aiki za a yi, ba a iya gudanar da aikin Allah sai abin da shugaba ya ce kaza, ko da ko wannan abin ya saba ma zuciya. Saboda haka muna da ainihin hizbiyya, ashharinsu da muka sani akwai irin su Ikhwanul Muslimun, Jama'a Sururiya, irin su Tabligh wa ma ila zalika. Duk wa'annan ana kiran su ahzab ne, wanda cewa kuma addinin musulunci ya tsoratar da mu akan bin irin wa'annan mutane, mu tsaya akan sunna, domin ita sunna safinatu Nuh, wanda duk ya hauta naja, wanda ya ƙi hawanta ghariq. Allah ta'ala ya samu dace. Malam, wa la'allaka tazidul bayan.
Saboda lokacin sallah shi yasa ba za mu ƙara bayanai ba. Wannan as'ila din suna buƙatar ƙarin bayani, amma ba sai mun ƙara ba. Amma dai yanda malam ya rabba mu da wata ka'ida, duk da malam yana son mu'amala da larabci fiye da kowane yare, sai ya san abin da yake zaka gane. Duk wani mutum ko duk wata ƙungiya ko duk wata firka ko duk wasu jama'a da ka ji an ce ga su da hedikwata da shugaba da sakatare, fahimul hizbiyuna wa inda wa ila sunna. Kun gane kenan ko? Ko da qala Allahu qala rasulu shine da'awansu, ko ya suke bin sunna, in dai suka naɗa wani shugaba a garinsu ko a anguwansu, sun zama hizbiya. Wannan kaɗai ya ishe ka, shi kenan wannan hizbiya ne. Ko suwaye da sun yi hedikwata, suka yi ofis na shugaba da ma da members da sakatare, fahum hizbiyun, ko da salafiyuna ne, ko da da aƙida suka bin su. Allah ya gane da mu. Mun gane wannan ko?
To sai mu je. Ya ce hal bi nisbati da'i as-salafi an yastaftiha da'wati bi dhikri tarikh al-miladi badalan wato an tarikh al-hijri, a'anakum Allah. Wai zai yi ga mai da'awan salafiya in zai fara karatu ya buɗe da'awansa da ambaton tarihin miladiya watan kaza 2007 zuwa 17 ya bashi hijiriya. Wa barakallahu, kuma nan za mu tsaya insha Allah.
To barakallahu fikum. Fa ka'anna sa'ilina so ya an yusawwibani ala ma zakartu, wa inna ma taraktu al-hijri li'annahu lam atahaqqaq, nasitu adad at-tarikh halan, fa ma'adatan, barakallahu fikum.
Malam ya ce wataƙila mai tambaya yana so ya tunatar da malam ne da ya buɗe da hijiriya. Babu shakka hijiriya wannan zato ne ake yi lokacin da aka haifi Annabi Isa, ba tabbas ba ne, ana kiran shi Gregorian calendar. Bal ma abin da ya fi daidai zaman shi ƙarya, saboda ba su sani ba suke fa ambato wannan, sai suka sa mana shi cikin ayyuka na gwamnati. Mu a musulunci abin da ya kamata mu dinga ambaton hijiriya. Allah ya saka mu da alkhairi da tunatarwa da kuka yi mana.
Amin, barakallahu Barakallahu fikum. Na'am.